لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A darasi da muke karanta littafin Al-Kaba'ir na babban shehin malami Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Za mu tashi yau darasi na 12 a babin da yake cewa bab man habahu nasu khawfan min lisanihi, babin da yake bayani akan mutumin da habahun nasu, mutane suka ji tsoronsa, suka yi kaffa kaffa da shi, khawfan min lisanihi, saboda tsoron sharrin harshensa. Bab man habahu nasu khawfan min lisanihi, mutumin da mutane suke kiyayarsa saboda tsoron harshensa. To muna karanta littafin da yake bayani akan kaba'ira, wanda su ne manya-manyan laifuka. To kuma ga malam yayi babu yake cewa mutumin da mutane ke tsoronsa saboda ko ke kafa kafa da shi, ake kiyayarsa saboda tsoron harshensa. Me alaka shi da kaba'ira wannan babin da malam ya kulla? Me alakarsa da kaba'ira? Ya ce man habahu nasu khawfan min lisani, ina kaba'ira take ana? Na tsoron da ake na harshensa kenan. A fakaice ana magana game da mutumin da yake yana da sakin harshe cikin hakkin mutane, kamar dai babin da ya gabata da aka yi bayani akan a babi na baya akan husuma cewa ko kuma jidali. In ba manta ba mun karanta wannan babin a baya kaɗan, babin da yake magana akan shiddatu aljidal, ma'ana ya zamo mutum har ana tsoronsa saboda in wani abu ya haɗa ka da shi to sai ka nemi salama, saboda mai harshensa yana da mai ake cewa yana da kaifin da wato babu wanda zai iya tsira daga sharrinsa. In ya saki harshe akan mutum, mutum sai ya ji jiki. To shi yasa har an gano wannan ɗabi'a tashi ake mai kowa yake kafa kafa da shi, kada wani abu ya haɗa ka da shi, saboda gudun kada ya saki harshe game da kai. Har yanzu dai kamar yana sake nanata waɗancan babuka na baya ne, idza khasama fajara, idan wani abu ya haɗa ka da shi sai ya yi fajirci. Abu kaɗan za ka yi masa na kuskure sai duniya duk sai ta kai ka ce abin nan kai masa. To akwai mutanen da suke da irin wannan, ma'ana sharrin harshen su ya kai ga cewa har ana tsoron su. To irin wannan ɗabi'a ce mummuna, sakin harshe akan mutane har ya zama mutane suna kiyayar mutum. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wailun likulli humazatin lumaza. Malaika wannan aya, faɗin Allah ta'ala, wailun, azaba ta tabbata, likulli humazatin lumaza, ga dukkan wanda yake mai zinde, ma'ana alhamzu da allamzu kenan, da kuma ya fice, haka ake fassara ko a ahlari. To mala yake cewa ma'anan alhamzu da allamzu a wato ɗabi'u ne guda biyu, wanda hamzu shine ya ficen asalan abin da mutum zai yi don ya nuna aibin wani da gabarsa ko da bakinsa ko da hannunsa ko da idansa ma. Shi kuma allamzu shine yi da baki. Yace alhamzu bil fi'li wal lamzu bil lisani. Hamzu shine mutum ya aibanta wani da me, da ko dai da hannu ko da baki ko da ma ido, ya nuna kasawar wancan ko kuma ya faɗa abin da bakinsa. Shine alhamzu wal lamzu. Kaga yana maganan kaba'irul lisan ne, ma'ana bai dace mutum ya saki harshensa game da wasu yana faɗan magana wacce za ta ɓata su ba. Wannan mai yin haka yana da mai, yana da azaba. Shi yasa har yanzu muna koma can baya farkon littafi da aka yi bayanin cewa laifi ana gane kaba'ira ne daga cikin hanyoyin da ake ganewa shine idan an yi mai, an yi azaba, an yi alkawarin narko ga mai laifin. Aka ce in mutum yayi kaza za a masa azaba a gidan wuta, to wannan laifin ya zama mai kaba'ira. To kaga wannan aka ce wailun, Azaba ta tabbata a gidan wuta ga mai aikata wannan alhamzu da allamzu. Ya nuna kenan wannan kaba'ira ne, wannan laifin guda biyu, alhamzu da allamzu, shine aibanta mutane, kaskantar da su ta hanyar ko dai yi da hannu, ko yi da baki, ko yi da ido. Duk abin da zaka yi ka nuna wani ai ka zubar da kimarsa, to wannan laifi ne. To bare kuma ka yi da baki, kai da Allah kyalewa ne wannan abu kaza, ka faɗi abin da zai zamo ya wato kaskantar da kimarsa, wannan laifi ne. Shine malaika wannan aya a farkon wannan babi don ya tabbatar da cewa duk mutumin da yake aikata wannan to yana aikata laifi babba. Wa Aisha radiyallahu anha, ya ka hadisi daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa ala wasallam ya ce inna sharran nasi manzilatan inda Allah, mafiya sharrin mutane, ma'ana mutane mafiya sharrin matsayi, mutane mafiya sharrin matsayi inda Allah a wajen Allah yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, man wada'ahu nasu, wanda mutane suka kiyaye shi, aw tarakahu nasu, ko mutane suka ƙyale shi, ma'ana suka guje masa, ittiqa'a fushihi, saboda tsoron alfashat da ke harshensa. Mutane suna tsoronsa saboda yana iya sakin harshe akan mutum. Wani abu ya haɗa ku da shi, to sai dai ka ce inna lillahi, saboda zai ta faɗan ƙage da ƙarya da duk abin da zai bata abokin a husumarsa, ko da ko husuma bata kai inda ta kai ba, amma zai iya sakin baki akan mutane. To babu wanda ya fi sharrin matsayi a gobe kiyama a wajen Allah irin waɗannan mutane. Matsayin su mummuna ne a lahira, matsayin su mummuna ne a lahira. Mutanen da ake tsoron su saboda me? Saboda sharrin harshen su, saboda sharrin harshen su. Wani hadisi na Ummul Mu'minin Aisha, an ba manta ba makaranta shi a baya, shine hadisin da take ba da labari, ta ce wani mutum ya zo ya yi sallama gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama idanu lahu bi'sa aqul ashira, ku ce ya shigo, amma tur da irin wannan dan dangin, tur da wannan mutum. Kaga ya nuna kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ba mutum ƙwarai ba ne wancan mutum, amma da ya ce ya shigo. Da ya shigo fa dakala, ya shigo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce fa alana lahu alqawl, sai manzon Allah ya yi masa magana mai taushi, wato ya lallaba shi, ya gama faɗar buƙata sai tashi ita. Qalat Aisha falamma kharaja lana, Aisha tace da mutumin ya fita sai nace ya Rasulullah qulta fihi ma qulta, da zai shigo ka faɗa abin da ka faɗi game da shi. Walamma dakhala alanta lahu alqawl, amma da ya shigo ya zauna sai ka tausasa magana, ma'ana baka kyare shi ba, baka yi masa faɗa ba. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce Aisha inna sharra an-nasi manzilatan yawm al-qiyamati inda Allah man wada'ahu aw tarakahu an-nasu ittiqa'a fushihi. Mabiya sharrin matsayi a gobe kiyama a wajen Allah, mutanen da ake kiyayar su saboda tsoron alfashar da ke harshen su, saboda tsoron alfashar su. Wanda yake nuna a mu'amala da za ka yi da mutane ka riƙa zamowa mai hikima. An gane ko? Idan mutum yana da matsala to kar ka jangwalo kanka matsala, ka yi mu'amala da shi iya gejin da ba za ka haifar da wata matsala tsakanin ka da shi. An gane ko? Mutum yana da matsala amma kawai ka yi masa abin da zai zo kuma ya haifar da fitina, wannan ba daidai ba, wannan ba daidai ba. A'a, in kai haka to kai ka buɗe ƙofar fitina, kai ka buɗe ƙofar fitina. Idan mutum ka san harshensa dama ba da linzami, zai iya ashar, zai iya zagi, zai iya ƙage, zai iya kaza, zai to in ya zo sai ka faɗi maganar da iya gejin da ba za ku yi, ba za ka haifar da mai ba rigima tsakanin ka ko ya zamo ya shiga hakkin wani ba, sai ka yi. Ko da wani ya zo neman sa baya nan, to kar ka gaya masa da zuwa ne ya zo neman ka, ba ruwanka, saboda garin faɗa wannan sai ya zamo kila sai ya saki baki ko sai dan abu kaza ni mai yake zuwa, kaga ka kusa yayi albasha da haka, tunda zai iya yi, Akwai mutanen da sun saba da irin wannan, sai ba ruwanka, salamu alaikum, salamu alaikum, ina gajiya, lafiya, finish. Sai kai mu'amalar da ba za ka buɗe masa ƙofar da zai ne ba, zai saki harshe game da wasu ko kai kanka idan, amma baya nufin ba za a gyara masa kuskurensa, baya nufin ba za a gyara masa, sai dai kowa ne masa gyara ne gwargwadon mai yanayinsa, gwargwadon yanayinsa. Idan ya zama kai ba za ka iya gyara masa ba, sai ka nemi wanda zai gyara masa. Wataƙila kai in ka faɗa ba dole ya ɗauki magana ka, sai ka duba ki gaba da shi wa yake jin magana sa wa to ka gaya masa to wani ba ya kamata a yi masa nasiha game da irin ɗabi'a saka za ka kai dai fatan ka maslaha ko ba ka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da yake mafi sharrin manzila matsayi a wajen Allah a gobe kiyama shine wanda ake kiyaye sa, mutane suke tsoron harshen sharrin harshensa, saboda me? Yana kutsawa cikin mutuncin mutane, yana sakin harshe wajen zagi, wajen kage, wajen aibantawa. To wannan shi yasa malam ya kawo wannan babi na cewa kada ka zamo mai irin wannan halin, domin laifi ne ka zama ana tsoron ka saboda me? Sharrin harshen ka. Ba ka iya, wato kana iya sakin harshe akan kowa, kai masa kage, kai masa ƙarya, kai masa abin nan, ka aibanta shi. Wannan abu ne mummuna. Malai ce ba albada'u wal fuhsh, babin da yake bayanin albada'u shine sakin harshe da alfasha, shine albada, kamar wanda zai sabarwa harshen sa batsa da muggan maganganu, shine albada, sakin harshe a mummunan wato abin nan ɗabi'u da halaye, abin da ya kai ga ashariya misali, batsa da makamantan wannan. Wal fuhsh da kuma alfasha, ya hada rubi a nan, albada wal fuhsh, cewa duk waɗannan suna manyan laifuka kaba'ira. Wato alfashar da za a yi da harshe shi albada, da alfashar da za a yi a aikace, ta aikata laifuffuka munana, zina, luwaɗi, Allah ka tsare mu, da bayyana tsiraici, da waɗannan duk sun zama mai alfuhsh. Asalin alfuhsh ya ce fa innal badha yakunu fil lisan wal fuhsh yakunu fil fi'al. Yace wal badha wal fuhsh, da al badha'u da al fuhsh dukkanin su huwa ta'addin wa isa'atin ila akharina wa zulmin lil a'radi wa ta'addin ala al a'rad. Dukkanin ma'anar alfasha da albadha shine me? Wato sakin harshe cikin faɗar munanan maganganu da kuma aikata munanan ayyuka, su ne albaza'u wal fuhsh. Dukkanin waɗannan wato suna cikin laifuka wanda suke kaba'ira ne. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Allah ta'ala yake magana game da bayin Allah na ƙwarai, ibadur Rahman, ibadu ar-rahman, su ne waɗanda la yashhaduna zura, ba sa shaida zir, ba sa halarta, shine la yashhaduna az-zura. Al-shuhud a nan abin da ake nufi wato halarta inda ake aikata zur. Zur kuma abin da ake nufi shine me? Abin da yake na haram, abin da yake na laifi da haram, shi ake cewa az-zur, shi ake cewa az-zur. Ai la yahduruna majalis al-batil, ma'ana ba sa halartar majalisi da ake barna. Duk inda ake batil, abin da yake mummuna, mutanen kirki ibadur Rahman ba sa halartar irin wannan gurabe. Shine ma'anar la yashhaduna az-zura. Kamar an miƙo mu kullun gashi nan Malam Hamza. La yashhaduna az-zura, ba sa halartar zir, wajen da ake aikata alfasha. Wa idza marru bil lagwi, idan suka zo wucewa ta inda ake allahu, shine abin da yake na wargi, abin da yake na barna, marru kiraman, suna wucewa ne tare da cewa suna masu girmama kansu, suna masu girmama kansu. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Malamai suka ce abin da ake nufi da la yashhaduna zura Duk inda ake wani aikin barna kowane iri ne, ba sa halartar wajen, ba sa zama a wajen. In ba manta mun karanta dama ko Allah ta'ala ya hana me zama a gurin da ake aikata laifi, abinda ake inda ake aikata laifi Allah ta'ala ya hana a zauna a irin wannan waje. To mutane na ƙwarai ibadur Rahman ba sa zama irin wannan gurare, ba sa zama irin wannan gurare da ake aikata laifi, inda ake cuɗanya maza da mata, inda majalisin da ake kage, ake namima, ake yi da mutane, ba sa zama a wajen. Kuma in ma suka zo irin wannan waje, marru kiraman, sai su wuce suna masu girmama kawunansu, ai musri'ina mu'ridina wa tanazzahu wa akramu anfusahum, sai su wuce da gaggawa suna masu girmama kawun, domin sun shi mummuni matsayinsa ya wuce zauna irin wannan majalisi inda ake batil, inda ake barna. Shi yasa za ga abu ne wanda yake abin kunya, abin aibi a ganka da kamala kuma a wajen da ake barna, sai a ce wani ai bai dace da shi ba wannan gurin. To su mutanen kirki la yashhaduna zura, ba sa halartar majalisi na barna nazir. Wa idza marru bil lagwi, in suka wuce inda ake wato wargi, ake barna, ake abin da yake aiki na asha, marru kiraman, suna wucewa a gaggauce, alhali suna masu girmama kawunan su ga barin zama a irin wannan waje. Sannan malam sai ka hadisi wa Annabi Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, hadisi daga Abdullah da Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, marfu'an, yana jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laysal mu'minu bi ta'anin wala la'anin wala fahishin wala badhi. Yace hasana Tirmizi. Wala hadisi Imam Tirmizi ya rawaito, kuma ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laysal mu'min, bai zamo mummuni ba mai kamala a cikin imaninsa. Nan duk hadisan da suke kore imani saboda wasu ayyukan laifi suna kore wato abin da yake na kamala mujiba na imanin. Akwai kamala wanda yake mustahabba, bismillah, akwai kamala mustahabba, akwai kuma kamala wanda yake al-iman al-wajib. In babu ita to imani ya tawaya, imani ya samu tawaya. Amma idan an ce bai da imani cikakke, ana nufin kamala wacce take ya wajaba mai imani kamili ya zamo yana da ita, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya ce laysa bil mu'min man lam ya'manu jaruhu bawa'iqa, ba mummuni ba ne wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Laysa bil mu'mini man bata shab'anan wa jaruhu ja'i, bai zamo mai imani ba wanda ya waye gari a ƙoshe kuma makocinsa alhali yana cikin yunwa. Kaga ɗin nan ana kore mai kamalul iman ne, amma alkamalul wajib ba alkamal almustahabba. Akwai wanda kamala ce mustahabba, amma a nan ana kore kamala ce ta mai lil imani wajib, abinda yake wajibi ne imani cikakke zanto ya mai imani cikakke ya siffanta da wannan. Sai ya faɗi abubuwa guda huɗu, ya ce ba cikakken mummuni ba ne wanda ya siffanta da wannan sifa guda huɗu. Laisal mu'min bi ta'anin, bai zamo mai cikakken imani ba mutumin da yake sukan mutane. At-ta'anu shine suka. An ce suka, mun san ma'anar suka ai ko? Shine dai aibantawa, kaskantar da matsayin wani, ƙoƙarin wato tauye darajarsa, mai da shi ba komai ba, shine ta'an. Kuma wannan dama masu irin wannan sifa saboda suna ji su suna da girman kai, suna ganin sun isa, saboda haka kowa ma bai isa ba. Ko kuma a'a, suna da abin da ake ta ashu'ur bin naqs, suna ji tunda su ba sa ganin kansu da matsayi, bari su bata ragowar mutane ma. Ko kuma zai iya zama su masu laifi ne, duk mai laifi baya so ya ga wani yayi mai ya shirya, Sai ƙoƙari ya bata shi. Kai da Allah ƙyale masu gemun nan, gemun ƙarya. To me laifin gemu? In ya bar gemun ya je bannar da zai yi, ai shi da Allah. Amma dai shi kanshi gemun ai abu ne da addini yayi me yayi umarni da shi, iya be shi. Kuma abin da Allah ya ambata a Qur'ani, manzo Allah ya kuma kar ka manta fa, duk wanda yake da awar shi mai imani ne fa, yana ƙaunar, yana cewa yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuma son manzon Allah, kuma yana ganin girman. To manzon Allah an ce shi mai menene, gemun sa a cike yake. Ko dan wannan in ka tuna matsayin manzon, ai baka taba ko, tunda ka san manzon Allah yana gemu sallallahu alaihi wasallam. Ashe gemu abu ne abin, amma wanda ya gemu ya je barnasa, wannan matsalarsa ce, ba matsalar gemun ba ne. Gemu daban, laifi kuma. To masu aske gemun ba sa laifi? Ha? To in suna yi so a ce musu me? A kowa ma yana laifi. Ma'ana barin gemu ko rashin ko aske shi ba shine ma'auni na salaha ko, amma dai an fi sa rai a ga mai gemu a ce yafi me, tunda a ƙa'idar shari'a mutumin da ya bar gemu yana nuna shi yana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda yake koyi da manzo Allah ana so a gan shi sifofin sa zama me, akwai girma, akwai makarimul akhlaq tare da shi, ko ba haka ba? To wannan in yayi shi kan yafi aibi, amma kuma dan yayin shi ai ba mala'ika ba ne, sai a ce baka kyauta ba, ka cuci gemu, domin mai gemu bai kamata ya haka ba. Amma shi tsurar gemun ba abin zargi ba ne, abin yabo ne, ko ba haka ba? To kawai mutum kaga yana gaidar Allah ƙyale masu ƙaryar hijabin nan, duk wanda ga hijabin ta dogo ƙarya ce, ina ruwan, to me ya kawo wannan? Yana da wata matsala ne. Yawwa, ko dai yana jin haushin hijabin saboda shi watakila matarsa ko 'ya'yansa ba su sa hijabi, dan me wasu za su sa, ko ba haka ba? Ko kuma a kawai addinin ne bai yawa ya dame shi, wata baya so ya ga sha'air na addini. Ka san akwai wasu mutane wanda su suna cewa su musulmi ne, amma duk yayin da suka ga wata alamar addini kuma yana damun su. Akwai wayannan wallahi, ba su suna cewa musulmi ne, kuma wataƙila suna sallah ko suna zuwa ma hajji ko umra, amma ba sa so su ga me alamomin addini yana yaɗuwa, sai su ji ba daɗi. To kaga wannan tawaya ce a imani. To irin waɗannan sai ga suna me, suna suka. Sai ga mutum yana suka duk abin da yake na addini ne, sai ya riƙa suka. Kai da Allah ƙyale masu kaza ɗin nan, kai da. To kaga wannan shine at-ta'anu. Me yasa suke yin haka? Domin dakushe me wannan karsashi na addini ko kuma alamar addini, ya zama mutane ba sa girmama addinin, ba sa ganin kimar addinin. Akwai wani misali da zai fito fili. Misali, idan misali aka samu wani mai kiran sallah ya iya rerawa, kawai fa dan ya rera kiran sallah fa, sai don Allah ƙyale wancan mutanen masu kaji wani ana kiran sallah da kakale. To me aibi a cikin rera kiran sallah? Kuma abu ne mai kyau, me aibi? A'a, yana da wata damuwa ne, yana da wata damuwa ne. Ko kuma ya ce dala dubo wancan masu sallah a wani kankame, a wani riƙe kamar, to me aibi a ciki? Me aibi a ciki? Akwai abubuwan da ba abin aibi ba ne, amma sai ga mutum yana ƙoƙarin ya yi suka. Dan me? Yana da wani abu damuwa a ransa, yana da wata damuwa. Kai da Allah ƙyale ƙaryar banza, wai ai ta fita wai sallar dare. To me aibi a zuwa sallar dare? Kawai wai suna barin mata suna zuwa. To mata ba sa a zamanin Annabi ba sa zuwa masallaci? Ya je ya tambaya mana, ya tambayi malamai. Ba a zuwa mata ba sa zuwa masallaci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya hana su? Ce ma ya kara hana su. To dan sun je sallar dare me aibi a ciki? A'a, ba wai wata damuwa ce. To wannan tawaya ce, amma kuma shi yana cewa shi musulmi ne ma mai imani, amma akwai tawaya imaninsa, saboda abubuwa na addini da ya kamata iyaba in ana yi, shi kuma shine damuwarsa. To kaga wannan ya nuna yana da me tawaya, yana da rauni a cikin imaninsa. Kamar a ce kana da'awar kai mai imani ne, kuma kaga ana sabawa Allah, ka ji zuciyarka lafiya lau, to ya nuna kana da matsala, kana da matsala. In dai kana da imani, in kaga sabo dole ka yi me, ka ji ba daɗi. Dan me? Dan ana so ka yi kishin abin da Allah yake me baya so, ka ji ba daɗi. Ai yanzu muna kishin abubuwa namu na duniya. Yanzu kamar babban misali harkar siyasar nan, duk wanda ya ga alamar siyasar wani in baya son ta me yake? Kawai in ya gani sai ya ji haushi. Ba haka ba ne? Saboda kawai baya yi, amma zai iya dawowa gobe kuma in yana wannan kuma ya riƙa san alamar.
Kawai alama irin tambari na siyasa ko ba a yi? To kai musulmi in kaga alamar addinin ka, me kaga ana ta zuwa masallaci, me ya kamata ka yi? Sai ka ji daɗi ka ce alhamdulillah, ana wa Allah da'a. To in kaga kuma ana sabo fa, shine alamar kana da imani. Amma in ka ji ana yi da'a baka ji komai ba, baka ji daɗi ba, ana sabo baka, to kana da matsala, imaninka bai zamo kamili ba. To dukkan waɗannan ya kamata mu gane suka dangane da mutane, aibanta su, wannan laifi ne babba kuma tawaya ce ta imani. Laisal mu'min, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai zamo mai cikakken imani ba, bai zamo mai cikakken imani. Malaki cewa at-ta'anu huwa alladhi yadhkuru an-nasa bis-su. Mai suka shine wanda shi aikin sa ambatan mutane da mummuna, shi ne ba zai ambaci wani da abu mai kyau ba, sai dai me aka san haka. Kar ka faɗa masa wani, sai ya nemo abin da zai ɓata shi da shi, sai ya nemi abin da zai ɓata shi da shi. Haka kawai saboda mai yana da zuciyarsa imaninsa bai zamo mai kamala ba, haka kawai zai riƙa sukan mutane. To wannan akwai tawaya a cikin imaninsa. In an ce kai wani ka kasu, na ga alama wani Allah ya masa albarka a kasuwa, sai ce kai da Allah ka san ma ko yana ba da zakka. To me alakar wannan da wancan? Me alakar? A'a, shi kawai so yake sai ya nemi abin da zai bata mutum da shi. Yana ba da zakka baya bayarwa, ina ruwanka? Ina ruwanka? Ya zama ɗabi'ar wasu mutane, in dai ka ambaci wani sai yayi me? Yayi ƙoƙarin bata shi, yayi ƙoƙarin bata shi. Akwai masu irin wannan ɗabi'a ko babu? Akwai. Wannan kuma baya daga cikin alama ta imani, a tawaya ce ta imani, tawaya ce ta imani. Laysa almu'min bit-ta'an, sai ce wala bil la'an. Kuma mummuni mai cikakken imani bai zamo mai yawan la'anta ba, mai yawan la'anta, mai yawan la'anta. Ma'ana an ce la'anta shine asalin allanu yana nufin nesantar da bawa daga rahamar Allah, shine ma'ana allanu. Domin kace Allah ya tsine wa wani ko Allah ya la'anci wani, ma'ana ya hana shi rahamarsa, shine ma'ana. Kana roƙon Allah ya hana wani bawansa me rahamarsa, shine ma'ana allanu. To mummuni baya irin wannan me sakin harshe cikin la'ance la'ance. Kuma kar ku manta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi ga mata a ranar Idi. Me ya ce? Da ya ce inni ra'aitu aktharu kunna ahlan nari, na ga mafi yawan ku yan wuta ne. Da suka ce lima ya rasulullah, dan me? Sai ya ce me? Li'anna kunna tukthirna alla'an, daga cikin abin da kuna yawaita la'anta. Ɗabi'ar mata yawaita me? La'anta. Kuma ko irin wannan abubuwa na harshe mata sun fi, saboda su sun fi magana, sun fi maza magana mata ɗabi'atan. Saboda su watakila saboda ba sa zuwa yawan zuwa kasuwa, ba sa zuwa sana'a, suna to duk wanda ya zama mai yawa me zai dole yi magana, kuma magana ana yi ta yau da gobe sai ya zama jiki. Suna yawaita maimaita wasu abubuwa, daga ci akwai la'anta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana cikin sabubban da yake samun mafi yawan mata su shiga me wuta. To haka ma akwai mazajen da suke yawan la'anta, wadai Allah, wadai Allah ya tsine, Allah wadai Allah ya tsine, Allah ya wadai Allah ya tsine, ko menene ma abinda bai kai tsinuwa ba ma sai a tsine masa, ko ma me. Wannan kuma yana daga cikin tawaya ta me? Ta imani. Ko kuma la'antar komai. Domin wata mummuna al'ada da Larabawa suke, mu mutanen mu suna yi, shine komai ma za a iya la'anta. A la'anci akuya, a la'anci jaki, a la'anci doki, duk. To kaga wannan saboda mai sabo. To wannan yana cikin abin da yake manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama tawaya ce ta imani. Mummuni baya sakin baki a cikin me. Kaga la'an aka ce mai yawan me la'anta da tsinuwa, can kuma ta'an mai yawan suka, ala sigatil mubalagha. Kuma manzo Allah dama ya hana sallallahu alaihi wasallama, ya ce la tala'anu bi la'anatillah wala bi ghadabillah wala bin nari. Ku daina sakin harshen ku kuna yawan la'anceceniya, ko kuma ku janyo fushin Allah, ko kuma ku yi wa ƴan uwanku addu'a da wuta. Abu uku nan manzo Allah ya ce ku daina, duk sun yi kama da la'anta ko tse. Don ma'anan tsinuwa shine in bawa Allah ya nisantar daga rahamarsa, ina zai shiga kenan gobe kiyama? Wuta. Ko kuma ma janyo fushin Allah, kai fushin Allah ya hau kanka.
Fushin Allah ya hau kan waɗancan, a'a. Ko kuma Allah ya sa ka gidan wuta, Allah ya sa su a wuta. To in suka shiga wuta, me suka rage ma? Ba ka da riba a ciki. Mummuni baya roƙon, baya sakin harshe wajen mummunan addu'a ga ƴan uwansa. Manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama, laysa almu'min bit-ta'an wala bil-la'an. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-la'anina la yakununa shuhada, innal la'anina la yakununa shuhada wala shufa'a yawm al-qiyama. Daga cikin abin da masu yawan la'anta za su girba na ayyukan munana a gobe kiyama shine ne, shine Allah ba zai ba su damar yin shaida ba a gobe kiyama ko kuma ceto. Kar kuma ta ranar kiyama wasu bayi za su yi shaida, wasu bayi za su yi ceto. To duk masu la'anta ba sa cikin masu shaida, ba sa cikin masu ceto, ba sa cikin masu ceto. Kuma duk wanda baya cikin masu ceto, wato bawa ne wanda yake, wato a ranar alkiyama sai mu ce dan wuta ne, domin mutanen kirki ne suke yin ceto. Ya nuna ba mutumin kirki ba ne. Kowa mutanen kirki za su yi ceto ranar alkiyama, amma masu yawan la'anta ban da su, saboda laifinsu babba ne a duniya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa walal fahish walal bazi, mummuni bai zamo mai alfasha ba, bai zamo mai sakin harshe ba. Muka ce alfuhshu shine mummunan aiki, mummunan aiki, alfuhsh aikin da ya munana. Sai kuma albaza'a, sakin harshe wajen batsa, wajen ashariya da makamantansu. Duk wannan ba sifa bace ta mummuni mai cikakken imani, ta waya ce. Duk wanda yake wannan to lalle imaninsa yana da rauni kuma imaninsa tauyayye ne. Mala ya ce walahu, ma'ana Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi wa sahahu, ya ce hadisi ne sahih. Ana Abi Darda, daga Abu Darda Allah ya kara masa yadda, marfu'an ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini, babu abin da yafi nauyi a ma'auni na mummuni a gobe kiyama, yawmal qiyamati, min husnil khuluq, fiye da kyawawan ɗabi'u. Wa inna Allah, kuma haƙiƙa Allah, yubghidu alfahisha albazi, yana kyama, yana ƙin mai alfasha, mai batsa a harshensa, mai sakin harshe, alladhi yatakallamu bil fuhshi, wanda yake magana da alfasha, Allah baya son su. To kaga a nan jumla ta ƙarshe da yake cewa inna Allah yubghidu al-fahisha al-bazi, Allah baya so, yana kyamar bawan da yake mai alfasha, mai sakin harshe wajen batsa. To nan ya nuna alfasha da kuma baza'a, sakin harshe, abubuwa ne kaba'ira, laifi ne babba da har Allah yana kin masu aikin. Kuma duk aikin da aka ce Allah na kin bawa mai yinsa ya zama kaba'ira. In Allah ya ki bawa kuwa zai samu rahamar Allah? Ba zai samu ba. Kamar yadda muka ambata, an ce alfosho shine alfasha cikin ayyuka, aikata alfasha. Albaza'a kuma wato sakin harshe da batsa da munanan kalmomi, da munanan kalmomi. Dukkaninsu manzo Allah ya gaya mana Allah baya so, ma baya son masu aikata wannan. Kuma sai ya gaya mana cewa abin da yafi nauyi a mizani, ma'aunin bawa a ranar alkiyama mummuni, shine kyawawan ɗabi'unsa. Duk mai kyan ɗabi'a in ya je gobe kiyama, to ma'auninsa zai yi nauyi saboda kyawawan ɗabi'unsa. Mai faɗar gaskiya, mai riƙon amana, mai tausayi, mai kyautatawa masu rauni, mai jin kan abin nan kasas, mai duk wannan kyawun ɗabi'u ne. Kowane Allah yana baka lada a kai. Gobe alkiyama an ka je sai ka tadda ma'auninka yayi mai yayi nauyi da wayannan ladan waɗannan kyawun ayyuka. Wa bil aks kuma idan mutum ya zanto mai munanan ɗabi'u shi kuwa, to ko shakka babu ba zai samu wannan nauyi ba a cikin ma'auninsa gobe kiyama. Bal ma Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah baya son irin waɗannan bayi masu me, masu alfasha, masu baza'a akan harshen su, shine yin batsa ko kuma sakin harshe da munanan kalmomi, da munanan kalmomi. Wali muslimin, Imam Muslim ya fidda hadisi na Aisha daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, marfu'an, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Haqiqa ar-rifqa, tausasawa, la yakunu fi shay, baya shiga cikin wani al'amari, illa zanahu, face sai ya ƙayatar da shi, sai ya sa yayi kyau. Wala yunza'u min shay, Ba a cire tausasawa a cikin wani al'amari illa shanahu, face sai wannan cirewar da aka yi ya lalata wannan al'amarin. Hadisin Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rifqa la yakunu fi shay illa zanahu. Ar-rifq, tausasawa, kyautatawa cikin al'amura, duk abin da aka yi masa rifku to sai yayi kyau, sai ya ƙayatar. Duk abin da aka cire rifku kuwa sai ya zama mummuna, sai ya zama mummuna. To me alakar wannan hadisi da wannan babi da malam yayi na albada'a wal fuhsh, babin da yake maganar cewa waɗannan abubuwa guda biyu suna cikin kaba'ira, shine alfasha da kuma sakin harshe da munanan kalmomi. Gashi kuma sai ya kawo mana hadisi cewa arrifq, tausasawa, baya shiga cikin wani al'amari sai ya kyautata shi, sai ya ƙayata shi. An cire kuma arrifku, to wani al'amari sai ya lalace. Me alakar wannan hadisi da wannan babi? Na'am, tambaya nake yi. Na'am.
Duk lokacin da ya kasance zuciyar mutum akwai sauƙi a ciki, to ba zai alfasha ba zai yi.
Jamil, duk lokacin da zuciyar mummuni ta zamo akwai rifq, to lalle ba zai saki harshe da alfasha ko ya aikata alfasha ba. Domin wannan suna cikin abubuwan da suke munana, rashin rifku ne yake haifar da wannan. An gane ko? Duk mutumin da ba yi da tausasa cikin al'amuransa, to ko sai ya ɗabi'anta da wannan ɗabi'a mummuna guda biyu ta alfasha da kuma wato ba sa kan harshe. To saboda haka daga cikin kyawawan ɗabi'u shine ar-rifq, mutum ya zama mai tausasawa. Kada ka zamo dan an maka abu kaɗan za ka ɗau kaushi. Duk mai kaushi za ga a ƙarshe yana da yawan sakin harshe. Mai rashin haƙuri a ƙarshe yana da mai rashin kame harshensa, saboda fushi shedan yana amfani da wannan dan yayi mai ya ingiza mutum ya tunzura shi. Amma ka abu kaɗan sai ka fusata, sai ka saki harshe, kaga sai ba za a ta biyo baya, sai alfuhush ya biyo baya, ko ba haka ba? To gashi an yi rigima akan 200 an kashe rai, in ba shedan ba, in ba rashin rifq ba, dan kawai ya karɓo masa 200, ko ba haka ba? Akan 200 aka yi rigima, kawai ya ɗau makami ya kashe dan uwansa musulmi akan 200 ba. Yanzu abin nan diyar rai wajen miliyan 200 ne da doriya, amma akan naira 200, saboda babu arrifq sai ya haifar da alfuhsh, mummunan aiki. Daga ashar sai kuma me? Sai makami. Kaga rashin arrifku ya haifar da alfuhshu da albaza'a. Kuma dama baza'a ana fara yi, to ko shakka ba mai wannan yana da alfuhshu. In dai zai iya ashar, zai iya munanan kalmomi, to kuma zai iya aikata alfasha. Allah ka tsare mu. Shi yasa ana so ka zamo mai haƙuri da danne zuciyarka, kar ka yadda ka ba shedan dama dan an fusata ka ka saki harshe, dan an fusata ka ka tunzura. Shi yasa da yawa za ka ga wannan rashin tarbiyya ta yi yawa a cikin mutane. Wai ya zama abin burgiya ma, wai kai wallahi ba za a taba ka ba, wallahi kai ka fi ƙarfin wani igaya ma magana ko ima kallon banza. A'a, wannan ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki yana da haƙuri, ko an masa ba daidai ba yana mai danne zuciyarsa. Ba komai ake maka karama ba. Eh, ba a ce kuma ka bar komai ba sai dan in ka zama haka ka zama mai lusari, a taka ka a wuce kuma baka yi ba a ga alamar wannan kuma bai da amfani. A ba haka aka ce ba, ce aka yi ka ɗau mataki abin nan ko haunan fa haunan, abin nan kowane bigire ka bashi matsayin da ya dace da shi wajen ɗaukan mataki, ko ba haka ba? In amma ba daidai ba kar ka nuna, sai ya zama ka zama kamar wani an mai da kai wawa kenan. A'a, ka nuna baka ji daɗi ba, amma ka danne zuciyarka, ya zamo kana ɗaukan fansa ne a bisa me, a bisa matakin da ya kamata. Mutumin da ya gaya ma bakar magana bai kamata ka ɗau makami ba, ko ba haka ba? Magana da makami ba daidai suke ba, ko ba haka ba? Mutumin da ya ɗau sanda bai kamata ka ɗau bindiga ba, saboda ba equal ɗinsu ba ne. Ko daidai ne? Ba daidai ba ne. Bindiga babba ce, in ya ɗau sanda kaga ba za ka yi haƙuri ba, ɗauki sanda kai ma, ko ba haka ba? Dan kada ya ɗau sanda ka zura a guje ya gane lagwanka. A'a, kai mummuni ana so ka zamo mai jarunta, kar ka zama, domin illar shine in ka zama rago to kuma za ka zama baka da kima, kowa zai taka kai wuce. Shi yasa ka ɗan yi kai ma ka kwarzanta wani lokaci, kada a zo a maka ka nuna cewa kai fa Ka yi haƙuri ne ba wai don abin nan ba, a'a, ka ƙyale ne saboda Allah, amma kana iya ramawa. Amma ba a so kuma ka ɗau ramuwa ta wuce kuma kimarta. Shine dai maganar mutanen nan ko, amma kan tsinke kai kuma kai na me, na itace, a'a, ba haka, wannan bai kamata ba. Amma na tsinke kai na tsinke, amma na kara kai na kara. Kenan in ba za ka iya bai ba. Wa man afa wa aslaha fa ajru ala Allah. Amma an kai afuwa kai haƙuri, Allah zai baka lada. Amma an kace za an yi ma kan kara kai na kara kuma baka yi laifi ba. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli. Misli kuma shi yasa so da dama aka ce haƙurin shi yafi, ko ayar ma abin da ta faɗa ke. Yace wala in sabartum, dalili saboda matsalar misal tana da wahala. Mutum ne ya mare ka sai ka ce za ka rama marin, to shi da ya mare ka kawai tafin hannunsa ne ya alama ta bai, kai kuma da ka mare sai ka zama masa da haƙora biyu. To matsalar yanzu kai so ake kai irin yadda ima, kuma kai ka wuce gona da iri. To yanzu ba magana ya mare ka ake ba, domin abin da ya ma kayi masa kuma kayi ƙari. To yanzu ko yi canjaras a can ƙari yanzu za a biya kowane haƙori raƙumi 15 ko yanzu za ka biya raƙuma 30 kenan. Da kowane raƙumi ɗaya kuma na san ya kai 250,000 sau 30. To kaga garin ramuwa an ce misal kace za to, amma da kai haƙuri ba da ya fi, duk da cewa bai ma daidai ba, amma matsalar kar kai garin ramawa kuma ka wuce iyaka. To inda ka wuce sai shi kuma a bi masa kadi. To gwanda ka kai ƙara alƙali, inda a kotu ne ya mare ka kaje ka alƙali ya ce oke to mare shi, kama ka zubar da haƙoransa banza ka zubar, domin alƙali ne ya baka lasisi. An gane ko? To amma a naka kawai ra'ayin in kai to kuma laifi kai, saboda baka yi misal ba. An gane ko? To saboda haka ana so ka zamo mai rifq, mai tausasawa. In kai haka zai rage maka fadawa cikin laifin alfashi. Hadisi na ƙarshe wali Muslim, ya ce ma Muslim ya rawaito hadisi an Jarir, daga Jarir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Wali Tirmizi, na'am, Imam Tirmizi ya rawaito hadisi wa hasanahu, ya ce hadisi ne hasan, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, marfu'an, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nari aw tahrumu an-naru alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbi ala ukhbirukum, shin kuna so in baku labari biman yahrumu ala an-nari, wanda Allah ya haramta masa shiga wuta, shi ba zai shiga wuta ba gobe kiyama? Kuna so in gaya muku wannan? Aw tahrumu alaihi an-nar, ko kuma Allah ya haramta wuta ta taba shi a gobe kiyama? Kuna so in gaya muku wane ne wannan? Sai ya ce tahrumu ala kulli qaribin hayyinin layyinin sahlin. Wuta ta haramta, wannan mai sifan nan ba zai shiga wuta ba. Shine qaribin, wanda yake kusa da alkhairi a kullum. Shi kullum yana kusa da alkhairi, ma'ana ayyukansa kullum kusa da alheri yake yi, baya kusa da me sharri. Shine qarib, yani ila alkhair, kullum kusa da alheri yake. Na biyu kuma hayyin, mai haƙuri, mai taushi, mai tausasawa, layyin, mai taushi, sahal. Duk wannan kalmomi ne masu kama da juna. Hayyin, layyin, sahal. Wato abin da ake nufi ya ce hayyin ai fi ta'amulati, in kai mu'amala da shi za ga yana tausasa a mu'amalarsa, yana tausasa a mu'amalarsa. Yace layyin, mai taushi cikin ɗabi'unsa, ba a fusata shi da wuri. Sannan ya ce sahal ai fi umuri wa shu'unihi, mai sauƙin al'amari, duk al'amuransa baya zurfafawa, yana da sauƙi. Wanda ya siffanta da wani sifa guda huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kan ba shi ba wuta a gobe kiyama, ba shi ba wuta. Qarib, wanda yake kusa da alheri, duk mu'amalolinsa, duk abubuwansa kusa yake da me, da alheri, baya zuwa kusa da sharri. Sannan kuma yana da taushi, yana da sauƙi, yana da haƙuri. To irin wannan, wato in ka duba sun zamo akasin waɗancan kenan. Ba yi da kaushi, ba yi da saurin fushi, ba yi da alfasha ta yadda za a masa kan kara'i na ice, ba duk wannan ba ɗabi'ar masu haƙuri ba ce. Haƙuri yana da kyau.
Taushi wajen mu'amala yana da kyau, amma duk waɗannan ba sa kore me kuma tsayawa akan daidai, tsayawa akan gaskiya, sanin hakkinka da kuma kare hakkinka. Baya nufi a cuce ka kace shikenan, a'a, ka nuna an cuce ka a san cewa ka sani, sai dai baka ɗau mataki ba ne saboda me? Saboda kayi wa mutum uzuri. Wani lokaci kuma in ya kuma yi karo na biyu ka ce kai ya kamata, bai kamata ya masa uzuri. Shi yasa za a ga mutanenmu ba sa gane karatu yadda ya kamata. Wai an ɗauka cewa arrifku ana nufin duk abin da aka ma shi kenan sai kai haƙuri ko da an yi ganganci. A'a, an yi ganganci, wanda ya ganganci ya kamata ya san yayi me, yayi ganganci, domin dan gobe kar ya kuma, dan gobe kar ya kuma. Mutane ba sa ganewa. Idan mutum ya yi kuskure a matsayin sa na ɗan adam, aka gane kuskure ne, ma'ana ba ɗabi'arsa ba ce, bai yi da gangan ba, baya maimaitawa, yana da kyau a yi masa afuwa, yana da kyau. Amma duk mutumin da aka ga kamar ya yi yau, gobe ya maimaita, jibi ya yi, bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata a nuna masa cewa abin da yake gyara, ko abin da yake ya gyara. Mutum ya sha abin maye, ya hau abin hawa, ya je ya yi barna, kuma a ce ai kaddara ce. Ce a'a, kaddara ce, amma kuma ita kaddara ai tana da sila, sababi. To tunda shi yayi sababin kaddara, kuma ya kamata ya ɗauki sakamakon abin da ya zamo shine silarsa. Dan me zai hau abin hawa yayi gudu? Yanzu kamar irin wannan tituna, ga jama'a, titi kankani matsatse, mutum yayi koro abin hawa a guje, kuma ya zo yi ta'adi, ce wallahi kaddara ce. Eh, kaddara ce, amma kuma kai ganganci. Domin a irin wannan titin a ka'ida 30 ake tafiya, in an wuce gona da iri 40, ma'ana abin nan din saurin ba a taka total a wuce abin nan maleji 30 40, in an kure kenan 40. Amma duk wanda ya haura 41 a nan, in yayi ta'adi dole ya biya. In aka ƙyale shi, wanda ya ƙyale shi bai kyauta ba, dan bai masa adalci ba. Dan in ya biya gobe zai kula da malejinsa. Haka ƙyale shi kuma gobe ma sai ya kara 50 ma, dan ya san in yayi ba abin da zai biyo baya. Amma abin takaici idan mutum yayi ta'adi kuma malejinsa 45 50, wai in kace yayi laifi sai a ce kai haƙuri, a ce ba zan yi haƙuri ba, ai shi ya kamata sai ka ga wannan mutumin bai da haƙuri. A'a, ba mahallin haƙurin ba ne. Ya kamata a nuna masa cewa yayi kuskure, dan gobe yayi mai ya gyara, dan gobe ya gyara. Saboda haka mu riƙa auna ka'idoji na shari'a. Ana so a yi haƙuri, ana so a yi afuwa a inda afuwar za ta yi mai tasiri, za ta yi amfani. Inda kuma ya kamata wanda ya yi abin da ya dace a gani, shikenan. Ai kamar misali abin da manzo Allah ya faɗa ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan aka ma laifi, yanzu wannan da aka mare shi aka zuba masa da haƙura guda biyu, in har yana so ya haƙuri to kar ya kai gaban alƙali, a nan ya kamata ya yi mai ya yafe. Amma da aka je gaban alkali bayan an rigaya an abin nan, kuma sai ya ce to shikenan. Duk da cewa kisasi ana yin afuwa ko da an je gaban alkali, amma kar in an je akwai laifin da ba a yin afuwa a ciki. So tun kafin a je ake afuwa. Duk irin wannan mu sani a ka'idoji na shari'a. Saboda haka ana son mutum ya zama mai arrifku, tausasawa, mai haƙuri, mai kawaici, amma a inda ya mai ya dace, inda ya dace kuma lalle a yi wato a yi kaushi daidai kuma mahallin shi ma, kar a wuce gona da iri wajen mai wajen kausasawa. An gane ko? Shi yasa Sayyidina Umar da wani mutum ya zo yana yada shubha a cikin mutane, yana wasu maganganu, sai ya karanta ayar Qur'ani, sai ya ce shi fa bai gane ayan nan me take kaza. Sayyidina Umar aka masa labari, sai ya ce a ce ya taho. Kafin ya to ya ce a yanko masa abin nan bulaliya daga cikin abin nan zarbar dabino. Kun san ganyen dabino yadda yake ai, yana da kaushi, yana da shi ba lagalaga ba ne, yana da zafi. Saboda aka aje masa bulalai. Da aka mutumin ya zo sai ya ce na ji labari kana tambayoyi, wane ne kai tukun? Ya ce ni ne wane. Ya ce to, ya ce na ji labari kana yawo cikin mutane kana tambayar wasu ayoyi kana cewa ba ka gane ba. A gaban Sayyidina Umar da ya fara faɗa magana, Umar ya ɗauki bulala ya yi masa bulala sosai har sai da kansa ya jini. Sai ya ce a je gobe a da shi. Da aka da ya kuma yi masa. Da aka zo karo na uku ya ce wallahi na tuba ba zan kuma ba. Dan ɗaya da na biyun ya ji ba daɗi. Kaga an masa daidai abin da zai gane cewa abin da yake ba daidai ba ne. Da kawai nasiha aka yi masa dan ya lura wannan nasiha ba za ta ma amfani ba. A ce abin da kake ba daidai ba ne, ka daina.
Kawai ya tashi gobe sai ya kuma yi. Shi yasa wani sarki, Allah ya kara masa rahama, ya rasu a nan arewacin Najeriya, da irin waɗannan mutanen da suke yawo kasuwar ƙauye suna yaɗa shubha, aka kawo sarki labari ya da sarkin, aka ce ga wani irin masu yawon wa'azin ƙauye ɗin nan kasuwannin ƙauye, yana zuwa yana faɗan maganganu wanda yake na barna. Sai ce a kawo shi. Da aka kawo shi, sai ce a kawo masa malamai. Da aka kawo malamai, ya ce ku tambaye shi abin da yake faɗa. An ce yana ce ku ga malamai nan, gaya musu tambayi. Malamai suka ce ina ka gano wannan, nuna mana ga littattafai nan. Yayi shiru. Sarki ya ce to ashe ba a littafi ka gano ba kenan. Sai ce ai masa bulala. Sai da aka yi mai lalas ya ji jiki, ya ce to in na kuma ji to zan kuma dawowa da kaina. Shikenan magana ta mutu. Kaga inda haka ake yi, duk wanda ya barna to ba zai kuma ba. To ladabtarwa tana da kyau, an gane ko? Ba kullun za a yi taushi gaba ɗaya ba. In mahalli ne ladabi, a yi ladabi domin a gyara. Mala yake cewa wali Muslim ko an Jarir, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Jarir dan Abdullah marfu'an, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuhramu rifq yuhramu alkhaira ko alkhairu kulluhu, man yuhram ar-rifqu yuhramu alkhairu kulluhu. Duk wanda Allah bai bashi tausasawa ba, ar-rifqu, to ya rasa dukkan alkhairi. Ya zama kullun kai ɗabi'arka kaushi ne da ramuwa da rashin yafiya, to ka rasa dukkan alheri. Yace yuhram alkhairu kulluhu, ya rasa dukkan alheri. In dai baka da tausasawa, baka da haƙuri, baka da kawaici, kai kullun in an yi sai ka rama, in an yi sai ka faɗa, in an yi sai a'a, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wannan ka rasa alheri mai yawa. Bal ma manzo Allah ce ka rasa dukkan alheri. Za a yi maka ba daidai ba, wata rana ka yi haƙuri, wata rana ka faɗa, wata rana ka da kai, wata rana ka ɗau mataki. Haka mummuni yake, yana da mai arrifku, tausasawa, yana da haƙuri, yana da bi sannu sannu. Babi na gaba ce bab ma ja'a fil kadhibi, babin da yake bayani akan ƙarya. Wato abin da ya zo na bayanin cewa ƙarya tana cikin manya-manyan laifuka kaba'ira, kuma mai ƙarya dama sun faɗa ko mai ƙarya ɗan wuta. To haka mai ƙarya ɗan wuta ne kuwa. Ga aya ga hadisi zai bai tabbatar da mai ƙarya ɗan wuta ne wallahi. To amma lokaci yayi, zamu bar wannan babi, darasi na gaba insha Allah ta'ala sai mu karanta ayoyin Qur'ani da suka yi bayani akan girman laifi na ƙarya da kuma akibarta. Allah ta'ala ya tsare mu daga munanan ɗabi'u, Allah ya ɗabi'antar da mu da kyawawan ɗabi'u, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu aminci. Dukkan wata fitina Allah ya yi mana, Allah ya kare mu daga dukkan wata fitina. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.